Yau kuma ga wata sabuwa, wai cikiya muke yi ta waɗanda wata solar su ta yi musu yawa. Gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta Najeriya tana so ku fara siyarwa da kamfanonin raba wutar lantarki da wutar solar ku, kuma ta lale kuɗin ku ta baku. Hukumar rarraba wutar lantarki ta Najeriya ce dai, wato NERC, ta fitar da wannan sanarwa a shafinta na X, inda ta ce masu amfani da makamashin sola su garzayo tunda buƙatar hakan ta taso. Hukumar raba wutar lantarki ta Najeriya ta ce sabon tsarin, wanda zai baiwa masu solar damar sayarwa da hukumomin wutar lantarki, zai sa a samu ƙarin yalwar wutar a Najeriya. A cewar hukumar ta NERC, wannan shine tsarin da ake kira prosumer a turance, wato tsarin da zai ba wa kwastoma damar amfani da kuma sayar da wuta. Sai dai fa wani hanzari ba gudu ba, ba haka kawai za a faɗa wa tsarin ba, da akwai sharuɗa kamar haka. Dole ne mutum ya kasance kwastoma a kamfanin rarraba wutar lantarki, sannan kuma dole ne ƙarfin wutar solarsa ta kai kilowatt 50. Hukumar ta ƙara da cewa tsarin ba zai shafi gidaje masu amfani da matsakaiciyar sola ba. Shin wai abin yake ne a ɓangaren ku? Kuna ganin za ku iya sai da wani ɓangare na wutar solar ku wa gwamnati?